Mu koyi waɗannan kalmomin: profit, profit, riba. Idan aka ce profit, ana nufin riba. Ga misali nan a cikin jimla: I get profit in the business. Na samu riba a kasuwancin. I get profit in the business. Na samu riba a kasuwancin. Kalma ta biyu, loss. Loss, idan aka ce loss, ana nufin misali faɗuwa ko kuma asara, shine loss. Misali a jimla: Every businessman doesn't like loss. Every businessman doesn't like loss. Duk wani ɗan kasuwa baya son asara ko baya son faɗuwa. Ga mutanen da suke so su koyi magana da Turanci, ko kuma suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, to muna da group da muke koyarwa a WhatsApp. Sannan kuma kuɗin shiga wannan group ɗin 3,000 ne. Sannan kuma baka da matsala ko da baka online lokacin da za a sa bidiyo ne, kamar yadda kake ganin wannan muke sawa, ta inda duk sanda ka hau online kawai, in dai kana cikin group, zaka tara an sa. So idan kana buƙata, ga namban mu nan, sai ka ɗauka, sai kai mana magana ta WhatsApp. Akwai ajin koyon magana da Turanci, akwai ajin koyon karatu da rubutun Turanci da koyon karatu da rubutun Hausa. Ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, za ka iya shiga. Idan kuma ka iya karatu, to za ka iya shiga ka koyi Turanci, magana da Turanci kai tsaye. Ga namban mu nan akan screen. So amma idan ka tashi yin magana kai tsaye, ka faɗa abin da ya kawo ka idan kana so a yi ma reply.